Muna dai cikin bayani ne akan kiran sallah, wanda mun yi bayanin falalarsa, kuma mun yi bayanin cewa sunna ne ga duk inda ake taruwa, duk mutanen da suke neman ƙaruwar mutane, to wajibi ne, sunna ne mai ƙarfi su yi kira a masallatayensu. Mun gaya muku cewa da mutane za su bar kiran sallah a gari dukansa, to da an yaƙe su, da za a yaƙe su, ba za a bar su haka ba, za a yaƙe su saboda sun bar sunna mai ƙarfi. To sunna ce ga wurin da ake taruwa a yi kiran sallah, a sanar da mutane lokacin sallah domin su zo su yi sallah. Kuma abu ne yana ɗaya daga cikin sha'airar Islam, kamar yadda muka ambata a baya. To yau cikinsa dai za mu tashi har yanzu. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A wannan hadisi, wa haddasani an Malikin an Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم، إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. A wannan hadisi na Malik daga Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari. Shi wannan Abdurrahman yana cikin atba'ut tabi'in, kuma siƙa ne, yana cikin ulama'ul Madina. Ya karɓo daga ubansa, ubansa shine Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari. Shi ma yana cikin atba'ut tabi'in, kamar yadda Ibn Hibban ya ambace shi a cikin littafin sa da ake kira As-Siqat. Summal Mazini, wato yana cikin kabila al-Maziniya, Al-Mazini. Al-Mazini wato nasba ce zuwa ga wannan kabila din. Ana cewa Mazini in namiji ne ko Maziniya. Ita wannan kabila, in ba manta ba, cikinta ne Abu Huraira ya yi aure ko? Ya auri wa Busra binti Ghazwan al-Mazini, yar uwar wani sahabi da ake kira Utubatum ne Ghazwan al-Mazini, wani sarki ne na garin Basra a ƙasar Iraki. Mun sani bai yi aure ba Abu Huraira sai bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Sannan ya yi aure, ya haifi 'ya'ya kamar guda uku ko huɗu, Abdurrahman da Bilal da Muharrar da wata mata ɗaya. Abin ban mamaki, ɗaya Abu Huraira tabi'i ya aure ta, tabi'i ya aure ɗiyar sahabi. Wane ne tabi'in nan? Abu Sa'id. Ai shi sahabi ne. Wani tabi'i da ya aure yawa Sa'id ibn al-Musayyib, shine ya auri ɗiya Abu Huraira radiyallahu anhu. Shi kuma yana da ɗiya, wani ɗan sarki ana kiransa Walid ibn Abdul Malik. Ya ce ya bashi, ya ce ba zai bashi ba, bai ba ɗan sarauta ya shi. Kuma haka ya auri ɗiya da yawa ɗiyar sahabi, amma ya ce ba zai ba mai mulki yarsa ba. To ita wannan Busrar da Abu Huraira ya aura, dama shi Abu Huraira yaronta ne.
Yaron ta ne ya mata aiki akan abincin da zai ci, ya mata aiki akan abinci. Ƙarshe dai sai ya aure ta, ya ji daɗi, farin ciki. Ba labarin shi muke yi ba, muna labarin da ilmazini kawai, abun sai ya biyo haka. To mu tafi ga namu labari. An abihi, daga ubansa. Wane ne ubansa? Shine muka ce Abdullahi ibn Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a shine ubansa. Mun gane ko? To wannan ya nuna me? Ruwayatul abna anil aba, yara suna ruwaya daga iyayensu. Shi ya ruwaito daga ubansa. Kuma akwai ruwayatul aba anil abna, su ma uwayen suna ruwaya ga 'ya'yansu. Mun gane fa'ida ko? Qala lahu anna Aba Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya gaya ma baban nasa cewa inni araka tuhibbul ghanam, hakika ni ina ganin kana son dabbobi. Tuhibbul ghanam wal badiya, kuma kana son ƙauye. Ka san dole mai kiwo dole yi bayan gari ko ƙauye, ko can ne marayarsa. Da saboda haka ina ganin kana son ƙauye kuma kana son bayan gari. Fa iza kunta fi ghanamik, idan ka kasance a cikin dabbobinka, aw badiyatik, ko kuma a cikin ƙauyenka, fa azanta bis salat, kai kiran sallah. Wato idan kana kan kiwo a bayan gari ko a ƙauye, kaga lokacin sallah yayi, kai kiran sallah. To abin da nake so in sanar da kai, farfa sautaka bin nida, ka ɗaga sautinka sosai da kiran da kake yi, domin wata falala zai bashi a yi sauti sosai yadda ya kamata. Me yasa a kiran sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Bilal kiran sallah? Saboda fa innahu anda sautan, ya fi ƙarfin sauti. Wasu kuma sun ce saboda wahalar da ya sha lokacin da ana azabtar da shi yana ahad, ahad, ahad. To wannan kalima ahad ai ita ce kiran sallah ko? Tauhidi kenan ko? Da saboda haka aka bashi tauhidin gaba ɗaya na kiran sallah. To da sautin da duka kalimar da yake faɗi, akan wannan dalilan aka bashi, aka ce je ya kiran sallah domin ya fi sauti. Kaga a wannan me ake so kenan? Ga kiran sallah sauti ake so, mai sauti. Da ma yanzu Allah ya kawo ci gaba, da wanda yake da sautin da wanda bai da sauti duk an yi sauti. Sautin zai ɗauki, sautin ma bai son ka ɗaga sautinka ko ya kai zai je ko? Saboda haka kiran sallah da lasifikoki ba bid'a ba ne, kamar yadda wasu suke cewa annabi ya yi kiran sallah da lasifika. A ba bid'a ba ne ai, tunda ya ce an da sautan, wato sauti ake so ya fi, wato ana son sauti kenan, abun sauti ake so ma ga kiran sallah kwata-kwata. Saboda haka idan akwai lasifika babu buƙatar, kamar yadda wasu 'yan kishin addini ga lasifika sai ya fita nan waye kiran sallah da can waje. To me kake koyi da shi a wajen? A lokacin da ake yin wannan don ajiyar, in akwai tubale ma sai a hau. To yanzu akwai abun da ya share duk waɗannan abubuwa, a cikin inda kake tsaye zai ji, kuma ko ka hitan jin ba zai ƙaru ba. Mun gane ko? Saboda haka sai ka yi kiranka a nan inda kake kira ya isa. Abin da ake so sauti ba wuri ba. Mun fahimta ko? Sauti kawai ake so ba wuri ba. Saboda haka tsaya nan wurin, wani ya fita yana juya na wannan lokacin dus is outdated, an wuce wannan lokacin. Lokacin ana son ajiyar saboda babu abinci, babu turaye na magana. Ta yanzu akwai turaye, ko ka juya ko ka juya, the same level sautin yake tafiya. Saboda haka ka tsaya wuri ɗaya ka yi kiran sallarka, babu damuwa. Amma in a irin wannan local places kake kiran sallah, to babu damuwa, ka hau abin hawa ka juya nan ka juya, ka ɗaga yadda sauti zai je sama, wannan babu damuwa, saboda mi an komo a yanayi irin na da. Amma inda aka samu ci gaba ka ja kaya zuwa waje, ai bai yi ba wannan. Mun gane bambanci ko? To wannan shine under saut. Fazanta bis salati farfa sautaka bin nida fa innahu la yasma'u mada sautul mu'azzin jinnun wala insun. Ba wanda zai ji sautin mai kiran sallah, sawa'un jinnu ne ko mutum ne. Jin shine ɓoyayye, abinda ake nufi da jin abinda ba a gani.
Allah ya gaya muna wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, kuna ɓoye, shine ajinna, kuna ɓoye a cikin cikin iyayenku. To amma in shi ku wanda ake gani, wanda yake bayyane kamar mutum, shi bai iya ɓoyuwa, ana ganin shi. Wancan ɓoye yake, wanga bayyane yake. Amma a ranar kiyama fa Allah ya ce fa zayyalna bainahum, ranar kiyama za a ɗauke shamakin da ya hana ka ga aljani, ka gan shi ya ganka, a bayyanar da komi a ranar kiyama ƙarara. Mun gane yadda abun yake ko? To ba wani wanda zai ji sautin mai kiran sallah, ko jinnu ne ko mutum ne, illa shahida lahu yawmal qiyama, face ya yi mai shaida ranar kiyama. Ranar kiyama sai ya yi mishi shaida. Mun gane? Ashe kiran sallah falalar gaske gare shi. Ka yi abin da jinnu zai ji, ka yi abin da insu zai ji, wani mutum daga wani wuri daga nesa, ai ranar kiyama za ka samu masu shaidun aikin alheri, ma'ana alheri, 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 kowa ya shaida kayan aikin alheri, mutum da aljani. Mun gane? Ashe kiran sallah falala gare shi, falala sosai gare shi. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan magana da na gaya maka a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama niji, a wurin Annabi. Wannan hadisi kuma ingantacce ne, Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Saboda haka a mulazinci kiran sallah, akwai falala sosai ga kiran sallah. In kuma ba mu samu kiran sallah ba, to mu karɓa kiran sallah, shi ma akwai falala, ko ba haka ba? Mun ɗan yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to fa qulu misla ma yaqul al muazzin, mutane su faɗi yadda mai kiran sallah yake faɗi, shi ma za mu samu lada in mun faɗi haka. Sai dai wurin faɗin mun ce ba dole ba ne yanayi guda. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ha yadda yake faɗi. A mun gaya muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ji wani mai kiran sallah yana kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce me? Kada aflah a alal fitra. Hadisin Bukhari ne, alal fitra aka yi fada. Da ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ce mi? Kharajta minan nar, ko qad aflah, ko kharajta minan nar. A zahir kharajta minan nar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi. Sannan haka hadisin Muawiya, ana huɗu ba ana kiran sallah, yana jin mai kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Amma lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ana. Lokacin da ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sai ya ce wa ana. Shikenan. Bayan an gama sai ya ce na ji shi ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kana iya bibiye shi, kuma kana iya takaita ka bi shi da wannan kalmomi din, duka ya inganta, duk wannan hadisai ingantattu ne. Mun gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل، حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر، حتى إذا قضي بالتثويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول: اذكر كذا، اذكر كذا، لما لم يكن يذكر، حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى.
Na'am. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد، أبي الزناد من سننسى عبد الله بن زكوان، عن الأعرج سننسى عبد الرحمن بن هرمز، عن أبي هريرة sunansa mi Abdurrahman bin Sakhr. Shine mafi inganci, yana da sunaye kusan 10, an yi saɓani fiye da 10 ma, amma wannan shine mafi ingancin suna gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza nudiya lis-salati adbara ash-shaytan lahu durata. Idan an yi kiran sallah, shaiɗan zai gudu ya ba da bai, Ya gudu, ya gudu, ya gudu, yana iska, yana iska, yana tusa, ma'ana ƙur ƙur ƙur, yana gudu saboda zafin kiran sallah, baya son kiran sallah ko kusa shi shaidan. Mun gane ko? Hatta la yasma annida, wai bai son ya ji kiran sallah, sai sa yake gudu ya wuce inda sautin mai kiran sallah bai ke. Shaidan kenan. Da shi kuma shaidan me sunansa? Shaidan laƙabi ne, abinda a sunansa Iblis. Iblis shine sunan shaidan. Shi shaidan laƙabi ne kawai, amma sunansa yankake shine Iblis. Ya Iblis, ma mana aka an tasjuda lima amartuk illa Iblis aba. Wannan shine shaidan, amma wannan laƙabinsa ne. إذا أدبر له ضرا حتى لا يسمع النداء، فإذا قضي النداء أقبل حتى إذا صوب بالصلاة. فإذا قضي النداء، إذا أن قار كيران صلى، أقبل سي هسكنتو يداو، حتى إذا صوب بالصلاة أدبر، ya dawo ya yi tisa wasu wasi, ya sisa wasu wasi, sai an fara iƙama, shine tazwib. Idza subiba lis salati, an fara Allahu akbar, Allahu akbar da sunan iqama, adbar, nan ma kuma sai ya ji ya gudu, ba zai tsaya ba saboda baya son sunan Allah shi shedan kwata kwata. Hatta iza qudiyat taswib, sai an kare kiran sal, an kare iqama, aqbal, sai ya dawo. Hatta yahtira bainal mar'i wa nafsi, abinda da yake so ya sa hawatir, mummunan tunani tsakanin mutum da zuciyarsa, haka yake so ya je sama wasu wasi, wasu wasi, wasu wasi. Abinda shaidan yake so kenan ya saka mutane. Mun gane ko? Ya qulu uskur kaza, yana cewa tuna kaza, tuna kaza, waskur kaza, tuna kaza, tuna kaza, lima lam yakun yazkur, abinda yake ba ya son ya tuna shi, sai ya ta tuna maka abubuwa, ya ta maka tone-tone cikin zuciyarka. Me makasudi? Ya shagaltar da kai, ya ɗauke hankalinka daga sallar da kake yi, shine kawai makasudi. To saboda haka mu yi hankali da shaidan. Saboda haka mu ce a'udhu billahi wa qur rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Kawai wa a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko wace kai, Allah zai raba ka da shaidan. يقول اذكر كذا وكذا لما لم يكن يذكر حتى يظل الرجل إن يدري كم صلى. Har ya sa mutum yana tsaye ya dambala mutum bai san ma sallah raka'a nawa yi ba, ya dambala ka shi shaidan. Ka san ka wai mun san cewa yanzu wani bai iya sallah shi dai, inda duk ya rikicewa yake, ko ya yi ƙari ko ya rage, amma da liman taimako ne gare shi. Amma saboda shaidan ya mamaye zuciyar, da ya fara sallah yana rikita rikita, sai nawa ne bai sani, bai ganewa. Amma sauƙi abu, in yayi liman alhamdulillah, in ya bi liman, ya bi jam'i alhamdulillah, sai a gama lahiya lau. Biye yake da jam'i, ba wai dan ya san me ake ciki me ake yi ba, amma dai yana biye da shi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya san ya gama lafiya. Amma da za a ƙyale shi dai, bai iya yin ta, face sai ya yi kurakurai cikin ta, sai shi dan ya dambula shi, ya aibanta sallar. To shi dan kenan. Saboda haka mu nemi tsari daga shaidan. Fasta billahi minash shaitan, wa ma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billah innahu huwa samiul alim. Sai mu nemi tsari, Allah ya kiyaye mu daga shaidan. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي حازم بن دينار عن سهل بن سعيد الساعدي أنه قال: ساعتان يفتح لهما أبواب السماء، وقل داع ترد عليه دعوته، حضرة النداء للصلاة والصف في سبيل الله.
حدثني عن مالك عن أبي حازم ابن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال: ساعتان يفتح لهما أبواب السماء، وقل داء ترد عليه دعوته، حضرة النداء للصلاة والصف في سبيل الله. Wannan hadisi na Salma ibn Dinar shine ake kira Abu Hazim. Sunansa me?
Salmatu ibn Dinar, Abu Hazim lakabinsa. Sahal kuma yana cikin siƙa ne, yana cikin tabi'in. Sahal ibn Sa'ad ibn Malik shi kuma ana Alhazraji ne, Al'ansari. Shi wannan Sa'ad shi ma yana daga cikin, an ce sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ce Abu Hatim Razi ya ce sahabi ne shi wannan Sahal ɗin, ya ambace shi a cikin tabaqat is-sahaba. Annahu qala sa'atani yuftahu lahum abwabus sama. Ya ce akwai sa'a guda biyu, wannan lokuta guda biyu ana buɗe ƙofofin sama ga wannan lokuta guda biyu, ƙofar sama'u a wannan lokuta guda biyu. Wa qalla da'in turaddu alaihi da'watu, yana da wuya mai addu'a yayi addu'a a cikin wannan sa'o'in guda biyu a mayar da wannan addu'a, sai in ɓatacciya ce. To kaga da abin da ya ɓaci wannan dama la tufattahu lahumus sama abwabus sama, da abu ɓatacce ba za a buɗe ƙofar sama don shi ba. Amma abu mai kyau, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u, indi amalu salih ne za a daga shi zuwa sama. Kalla da in turaddu alaihi da'watu, yana da karamci a samu mai addu'a mai da addu'a shi. Hadaratun nida lissala, to ga lokutan guda biyu, lokacin da ake kiran sallah, lokacin da kiran sallah ya halarto, ana kiran Allah ɗin nan, ana ambata sunan Allah, ana kiran mutane zuwa ga aikin Allah, to lokacin addu'a tana samun shiga a wannan lokaci a sama. Mun gane lokaci na farko ko? Lokacin kiran sallah. As-saf fi sabilillah. Sannan na biyu lokacin safu saboda ɗagawa kalimar Allah, litakuna kalimatullahi al-ulya, inda aka yi sahu dan jihadi domin kalimar Allah ta zama al'uliya, wa kalimatul lazina kafaru sufla. To wannan lokacin in an yi addu'a Allah na karɓa addu'a. Wannan su ne lokuta guda biyu, lokacin kiran sallah da lokacin safu, ka annahum bunyanun marsus. Lokacin safu saboda ɗagawa kalimar Allah, wannan shine sharaɗi, ba saboda siyasa ko saboda alfahari ko saboda jahiliya ko ƙabilanci, a'a, fi sabilillah aka yi sahu saboda Allah. Shi kuma sahu saboda Allah ana fita ne ta hanyar shugaba, inda na Allah ne, ba mutum guda zai ware ya tashi bayyanar da jihadi ba. Ana fita jihadi ne ƙarƙashin shugabanci na shugaba, imam. Kuma jihadi yana da sharuɗa. Kamin a je jihadi dole ne a kira waɗanda za a yaƙa ɗin, za a yi jihadi against them, dole a kira su. In sun karɓa kiran sallah, kiran Allah, alhamdulillah, shi kenan. Haka annabi yake aika mutane kamar Mu'az ibn Jabal, ya kira su zuwa ga Allah. In sun karɓa shi kenan, a karɓo zakka a dawo, ko da sauran duk kiraye kirayen da annabi ya yi sai ya aika. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ko kuma biyu, in sun ce ba su karɓa addinin musulunci, ba su yarda da kiran Allah ba, to su bayar da jizya, haraji. Shekara duk ga abin da gwamnatin musulunci ta ɗora musu. In sun ce to mun yadda, amma ba mu biyan Allah, amma mun yadda za mu ba ku kaza a shekara shekara haraji, sai kenan sai a karɓe su, ba za a yaƙe su ba. To inda problem yake na uku, su ce ba su karɓar musulunci, ba su ba da haraji, jizya, to nan ne za a yaƙe su, ba za a bar su ba. Mun gane sharuɗan jihadi ko? Wannan shine sharuɗan jihadi, kuma za a yi su ne a ƙarƙashin imam, shugaba, wanda mafi yawan mutane suka yadda da shi, ba wai shugaba na ƙungiya ko na wani abu ba. Ai ba kowa ya yadda da shi ba, shi ba imamin kowa ba ne shi. Kamar misali a ce sarkin musulmi ko wani sarki na wani gari na musulmi wanda kowa ya yadda da shi, majoratin 'yan gari duk sun yadda da shi, kowa da bako da ɗan gida da musulmi da anne, kowa ya yadda da masarauta. Amma shugaban ƙungiya ba kowa ya yadda da, ko a cikin ƙungiyar shi wani bai yadda da shi ba, domin ya rabu. Kaga bai jihadi a ginsu kowa.
Kuma bai iya kira zuwa ga jihadi. Sai yasa jihadin ƙungiyoyin Boko Haram da na 'yan Shi'a duk ya zama jihadi, ba jihadi ne na Allah da Annabi ba, saboda sun yi a ƙashin kansu, ba su da shugaba, kowa sai wanda suka naɗa. To wasan shi waye da shugabancinsa? Babu. Mun gane? To shine haɗarin kowace kowace na zamani. Za a bi shugabanci ne na shugabannin nan. Ta yi wani ce ai ba shugabannin ƙwarai ba ne, ba su na Allah, ba su son Allah, ba su son annabi. Ta haka annabi ya ce ai musu da'a ma aqamu fikum salat, matsawa suna cewa Allahu akbar. Daga ya ce a bi su haka, a bi su iyaka, a ci gaba da koyar da su. Ba mu ce wai gyara suke ba, amma shi jihadi ana yi ne ƙarƙashin kowane bar da fajir, kowane mutumin kirki da wanda yake fajiri ne, ana yi a ƙarƙashinsa. Ba dole sai shiryayye ba, kamar yadda wani ke zato ya ce a sai shiryayye. Allah bai yi alƙawali ba, in wanke muku kanku, Allah bai yi alƙawalin addininsa musulmi ɗaya ka ɗaga addinin Allah ba. Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. Inna Allah, hadisi ne ingantacce, la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah na iya ƙarfafa addini da mutum wanda yake fajiri ne, fajiri kafiri. To ya aka ya kisa annabi da Abu Talib? Ba wurinsa annabi ya tayi ba, shine kare shi ba, Allah ya daga addini da shi. To ya mutane suke manta da irin wannan? Allah bai da wannan alƙawali, yana iya amfani da kowa ya daga addininsa. Addininsa ne, alƙawali ne, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Haka Allah ya ce, Allah ya rubuta la'aghlibanna ana wa rusuli, sai mun samu galaba ni da manzannina. Haka Allah ya rubuta. To baka iya ƙara wani abu daga wannan. Kuma Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, lalle za mu taimaka mu manzanninmu a rayuwar duniya. To alƙawali ne wannan na Allah subhanahu wataala zai daga addininsa. Mun gane wannan ayoyi ne, wannan hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce. Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir. Mun gane ko? To wannan shine. Mun ji yadda ake yin jihadi, mun ji yadda ake shugabancin jihadi. Ba ka hau kanka ba ko ka ɗauki yan ƙungiyarka a kashe su ka ce sun yi shahada. Ai shahada ba taku ba ce. Ka ce wai sun an kashe yayan mutane ka ce sun yi shahada. Ko kamar yadda ake ƙyale yanzu misali kamar Zakzaki yana sa yayan mutane ana kashe su, yan sanda suna kashe yaran samari wanda irin su ya kamata a ce suna da wasu mukamai, amma sai a tura su yan sanda su kashe su ga banza banza, sai a ce wai sun yi shahada. Shahada ina? Shi ya ba shugaban kowa ba ne, shugaba ne na ƙungiya. Shugaban ƙungiya kuma ba shugaban ko a kungiyarsa akwai wanda ba su yarda da shi ba. Ba shugaban musulmi ba ne shi, shugaba ne na ƙungiyar jazza yake jan ragwamata. Kaga bai iya sanar da jihadi ga kowa ya bi shi. A garin da yake akwai sarkin musulmi wurin, shine sarkin gari wanda kowa ya yarda da shi. Shi zai iya bayyanar da jihadi, a kira mutane a yi menene, a je ƙarƙashinsa, ba shi talaka ba. Abin da talakawa suke so su yi huruji daga a'imma, su kafa tasu daula su da ƙashin kansu, su sa 'ya'yan mutane suna musu biyayya ta ƙudda ƙud wadda ba su yi wa iyayensu. Ƙarshe a kashe su ya ce ya yi shahada. Ya dai mutu haka dai, ba dai shahada ba. Na'am, Allah ya kiyaye.
نعم. وسئل مالك عن النداء يوم الجمعة هل يكون قبل أن يحل الوقت؟ فقال: لا يكون إلا بعد أن تزول الشمس.
وسئل مالك عن النداء يوم الجمعة هل يكون قبل أن يحل الوقت؟ فقال: لا يكون إلا بعد أن تزول الشمس. An tambayi Imam Malik, shin kiran sallah a ranar Juma'a ana yin shi ne kamin zawali, kamin lokacin Juma'a ya yi? Wato sallar Juma'a ita ma tana cikin sallolin da ake kira kamin lokacinsu. Shi ne aka tambayi Malik, ita ma ana iya mata kira kamin lokaci? Faƙala la. Imam Malik ce ko kusa, la yakunu illa ba'da an tazula shams. Sallar Juma'a ba za a yi mata kira ba sai bayan rana ta yi zawali. Mun gane, sallar Juma'a ba a kira sai rana ta yi zawali, shine lokacinta.
Na'am, ba kamar irin asuba ba. Asuba ana iya mata kira kamin lokacinta. Na'am.
وسئل مالك عن التثنية الآذان والإقامة ومتى يجب القيام على الناس حين تقام الصلاة، فقال: لم يبلغني في النداء والإقامة إلا ما أدركت الناس عليه، فأما الإقامة فإنها لا تثنى، وذلك الذي لم يزل عليه أهل العلم في بلدنا. وأما قيام الناس حين تقام الصلاة فإني لم أسمع في ذلك بحد يقام له، إلا أني أرى ذلك على قدر طاقة الناس، فإن منهم الثقيل والخفيف ولا يستطيعون أن يكونوا كرجل واحد.
وسئل مالك عن تثنية الأذان والإقامة ومتى يجب القيام على الناس حين تقام الصلاة. An tambayi Imam Malik daga biyanta kiran sallah da iqama. Tambaya biyu ne aka yi mishi: a bibiye kiran sallah, a bibiye iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ko hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qamati salat, qad qamati salat. Bibi kenan ko? To amma kaga su Malikiya guda guda suke yi ko? To shine aka yi tambaya, shin bibiya su a bibiya kiran sallah da iqama, yaya hukuncin sa yake? Sannan yaushe ne ake cewa in an yi iqama kowa ya tashi domin a yi sallah? Mata yajibul qiyam, yaushe ne idan an ce Allahu akbar, Allahu akbar lil iqama kowa zai tashi? Ko sai mai iqama ya ce la ilaha illallah, ko sai ya ce kada qamatis sala sannan kowa ya tashi, kamar yadda muke yanzu a fara iqama? Shin da an ce Allahu akbar, Allahu akbar mu tashi, ko mu jira sai an ce kad qamatis salat, kad qamatis sala, ko mu jira sai ya ce la ilaha illallah, ko mu jira sai ya yi kabara ce Allahu akbar zai fara karatu sai mu tashi? Yaushe ake yin wannan? Faƙala Imam Malik ya ce lan yablughni fi nida wal iqama, ya ce ba abun da ya kawo min labari a hadisance a sha'anin iqama da kuma kiran sallah, illa ma adraktun nasa alai, sai abun da ni riski mutane a kansa. To ga abun da ni riski mutane. Fa ammal iqama fa innaha la tusanna. Imam Malik ya ce ita dai iqama ita ba za a yi biyan ta ba, za a yi bibi biyu ɗinta ba. Kuma an ka diba da wurin Malikiya, in ka ji iqama duk guda suke yi, ko baka saurara ba? Guda guda suke yi saboda ba a bibiya wurinsu. Fa innaha la tusanna wa zalika allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Wannan shine abun da masu ilmi ba su gushe a kansa ba a garinmu. Masu ilmi wato na sahabbai da tabi'i da tabi'u tabi'i. Wato wannan shine jigon masabin Malik, shine aka ce ma amalu ahlul Madina. Shine wannan amalu ahlul Madina. Imam Malik yana dogara ga aikin mutanen Madina, saboda ya ce wannan aiki bai canzuwa saboda yawan mutane. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ake yi har ya rasu, har ya ba khulafa, har suka rasu, har dauloli suka shigo, haka ake yi, abun bai canzuwa. Da ya canzu bai yiwa a ƙyale, da yanzu an yi magana inda ba haka Annabi yake yi ba. Saboda haka abun gadon gado ne tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka haka yaga ana yi, haka kuma ya dogara gare shi. Mun gane? Domin kiran sallah da iqama sun kasu kashi biyu, akwai na Abi Mahzura, akwai na Bilal. Kowane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akan haka. Fa amma qiyamun nas hina tuqamu salat, to wannan na biyu kenan. Wancan da ya aiki da amalu ahlul Madina ko, ya ce haka ne ga ana yi tun daga Annabi har zuwa ranar mu ta yau, haka ake yi, domin bai canzuwa a ƙyale. Da an canza yadda Annabi ke yi, da ba a kyalewa, da yanzu an yi gyara. So ba a canza ba. Wa amma qiyamun nas hina tuqamu sala, amma shi kuma in ana iqama, batun cewa in ana iqama yoshi ya kamata mutane su tashi tsaye. Fa inni lam asma fi zalika bi haddin yuqamu lahu, ni ban ji wani haddi wanda za a cewa in an yi kaza ka tashi ko in an yi kaza kada ka tashi ba. Illa anni ara zalika ala qadar taqatin nas, sai dai ni ina ganin yadda mutane suke iyawa su yi haka. In suna iya da liman ya shigo kowa ya tashi ya tashi.
In suna iya sai an ce Allahu akbar ta iqama su tashi su tashi. In suna iya sai an ce qad qamati salat su tashi su tashi. In suna iya sai an ce la ilaha illallah ƙarshen iqama su tashi su tashi, gwargwadon yadda kuke gani ko mutane. Fa inna minhum as-saqila wal khafif, saboda mutane akwai mutum babba mai babban jiki, akwai kuma wanda bai da babban jiki, akwai mai nauyi, akwai wanda bai da nauyi. Wala yastadiuna an yakunu ka rajulin wahidin, ba su iya zama kamar sifan mutum guda. Saboda haka ya danganta, wata abun na ga masallata, yadda kuka gani ku aikata haka, abun buɗe yake. Na'am.
وسئل مالك عن قوم حضور أرادوا أن يجمعوا المكتوبة فأرادوا أن يقيموا ولا يؤذنوا. قال مالك: ذلك مجزئ عنهم، وإنما يجب النداء في مساجد الجماعات التي تجمع فيها الصلاة.
وسئل مالك عن قوم حضور أرادوا أن يجمعوا المكتوبة فأرادوا أن يقيموا ولا يؤذنوا. قال مالك: ذلك مجزئ عنهم، وإنما يجب النداء في مساجد الجماعة التي تجمع فيها الصلاة. An tambayi Imam Malik an qaumin huduri, daga wasu mutane kamar yadda muke yanzu present wurin ga kowa gashi zaune ko, to sai aradu an yajma'ul maktuba, sai muka tashi mu yi sallah, sallar wajibi ita ce maktuba. Fa aradu an yuqimu wa la yu'azzinu, sai muka ce kawai mu yi iqama kada mu yi kiran sallah. Shin ko haka yayi daidai? Yadda muka taro haka in muka tashi za mu sallar isha'i, ba kamar ba masallaci ba misali, yanzu cikin masallaci muke yi ko ana kiran sallah, kamar wani wuri muke haka dai kawai lokacin sallah yayi misali, kama a ce wurin jana'iza ko wurin ɗaurin aure ko wurin huta mutane inda ake taruwa, ko kasuwa ga mutane da yawa da ya haka dai. To muna iya mu yi kiran sallah haka ko ba mu iya? Muna iya mu yi iqama kawai. Qala Malikun: zalika mujziyun anhu. Imam Malik ya ce ai ko iqama muka yi ya isa, ba sai mun yi kiran sallah ba, saboda ba masallaci ba ne. Mun gane? Wa inna ma yajibu nida fi masajidil jama'a, kiran sallah yana zama wajibi a masallatan yanda ake jam'i. Mu kuma wata munasaba ta zaunar da mu, tashi za mu yi, so ba wajibi ba ne. Aljama'at allati tujma'u fiha sala, jama'a waɗanda ake jama'a sallah a cikinta, waɗanda ake jam'in sallah ciki. Na'am.
وسئل مالك عن تسليم المؤذن على الإمام ودعائه إياه للصلاة ومن أول من سلم عليه، فقال: لم يبلغني أن التسليم كان في الزمان الأول.
وسئل مالك عن تسليم المؤذن على الإمام. An tambayi Imam Malik menene hukuncin mai kiran sallah ya ce assalamu alaikum ya Imam assala, ya zo ya sallama ma liman, shi mai kiran sallah ya iske liman ya sallah assalamu alaikum assalat, ya yi haka ko bai yi ba? Shi ne aka tambayi Malik. Wa du'a'ihi, ya kira shi ce assala iyahu lissala, ya kira shi don sallah. Wa man awwal man sullima alaihi, sannan wane ne farko wanda aka wa irin wannan sallama, aka je aka same shi aka ce assalamu alaikum assalat ya Imam assala. Faqala lan yablughni anna taslima kana fi zaman al-awwal. Imam Malik ya ce ni kan bai iso mini ba cewa wannan taslimi ya kasance a zamanul awwal, bai labari bai zo mini ba. Amma kuma ai Bilal ya je waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi sallah, Annabi ya hawala zuwa Abubakar wannan, amma da shi Malik wannan bai iso mishi ba, saboda kaga lokacin su ba kowane hadisi ya zama an tara shi a wuri ɗaya ba, bida ake yi saboda sahabbai sun watsu a wurare da dama daban-daban, su saboda haka bai iso mishi ba shi a wannan. Na'am.
قال يحيى: وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم ثم انتظر هل يأتيه أحد، فلم يأته أحد، فأقام الصلاة وصلى وحده، ثم جاء الناس بعد أن فرغ، أيعيد الصلاة معهم؟ قال: لا يعيد الصلاة، ومن جاء بعد انصرافه فليصلي لنفسه وحده.
قال يحيى، إمام يحيى يتي: وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم.
An tambayi Imam Malik menene hukuncin wani mutum mai kiran sallah wanda yawa mutane kiran sallah, su manta zara hal yatihi ahadun, sannan ya jira ya jira ko wani zai zo a yi sallah, walam ya'tihi ahad, kowa bai zo ba, yayi kira amma kowa bai zo ba. Fa qama salat, sai mutumin ga kawai sai ya iqama sallah. Mun gane, wa sallah wahda, sai sallah shi kadai. Su maja'an nasu ba da an faraga, sannan sai ga mutane sun dawo bayan ya idar da sallah. Kawai sai ga mutane sun zo masallaci bayan ya idar. A yu'idu salata ma'ahum, shin zai mayar da wannan sallar, bi ma'ana zai sake wata sallah tare da shi tun daga jama'ar jam'i sun zo? A ba da an farag, bayan ya ƙare sallah. Ƙala Imam Malik ya ce la yu'idu sala, ba zai mai da sallah ba, sallar da ya yi ta isa shi, ta ishe shi. Wa man ja ba'da insirafi falyusalli li nafsihi wahda, wanda ya zo bayan ya fita to yayi sallah shi kadai. Wato wannan matsala ita ce mai risala yayi bayanin ta. Limamin ratibi idan yayi sallah, mutane suna tambayar wannan amma ba su karanta Muwaɗɗa ba a lokacin cancan da lokacin farkon rigimomin addinin nan, suna tambayar mutum, an ce Imamu ratibi yana matsayin liman ratibi yana matsayin jama'a, in yayi sallah shi dai kamar yayi sallah da jami'i. To wannan fitowar ta Malik ita ce, in yayi tun da ratibi ne, alhamdulillah, shikenan yayi sallah ta ratibi. Saboda haka wasu jama'a ta biyu ba sa su sake jam'i na biyu a wannan masallaci ba. Saboda mi? Saboda hauful fitina, saboda tsoron fitina ɓallewa, abin zai rarraba kalimar musulmi. Saboda haka ba jam'i za su yi ba, kowa sai ya yi sallah a ƙashin kansa shi kaɗai. Wannan shine fatawar Imam Malik, kuma shine hujja akan maganar mai risala wanda ya ce limami ratibi in ya yi sallah shi kaɗayansa, sallar shi ta zama kamar sallar da ya yi da jama'a. To wannan wuri shine aka dogara gare shi. Mun gane? To wannan ita ce fatawar Malikiya. To amma mutum yana so yana iya jan wani dan uwansa baya, domin ya inganta hadisi, wasu sun zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, kuma sun yi sallar jam'i, hal min mutanaffil, ma'ana akwai wanda zai yi nafila tare da wannan? Wani ya ce eh akwai, kuma sai ya mishi jam'i, sai ya yi sallah, kuma sai su yi sallar jam'i a cikin masallaci guda ɗaya. Akwai amanar fitina ba za ta auku ba. Saboda haka ko da sun ja baya sun yi jam'i, alhamdulillah, babu illa. Shi ma akwai hujja a kansa. Mun gane matsalar wa take ko? Kamar yadda ake da yanzu, in jam'i ya ƙare sai wani ya ja wani baya sai a yi sallah, to ya halatta. In su da yawa na su ma su ja baya sai su yi sallah, ya halatta yin haka ɗin, domin wannan fatawa ce. Na'am.
قال يحيى: وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم ثم تنفل، فأرادوا أن يصلوا بإقامة غيره، فقال: لا بأس بذلك، إقامته وإقامة غيره سواء.
قال يحيى: وسئل مالك عن مؤذن أذن لقوم ثم تنفل. An tambayi Imam Malik menene hukuncin mutumin da mai kiran sallar da yake ya yi kiran sallah ga wasu mutane, su matanaffal, sannan sai ya kira sai ya ce bari yi nafila ka mutane su taru, kawai sai ya ci gaba da nafila ko? To me ya kamata, a jira shi koko? Kawai sai wasu mutane sai suka zo, kawai sai suka tadda sallah, fa aradu an yi sallu bi iqamati ghairihi, kawai sai mutanen da suka zo suka ce kawai wani yayi iqama ayi sallah. Kawai sai wani yayi iqama sai aka yi sallah. To menene hukunci? Fa qala la ba'sa bi zalik. Imam Malik ya ce babu laifi da wannan. Iqamatu wa iqamatu ghairihi sawa, da iqama wanda ya kiran sallah da iqama wanda bai yi kiran sallah ba, Imam Malik yake duk ɗaya suke. Amma dai ba a kyauta mishi ba, ko ba haka ba? Kuma zai yi fushi, an ɓata rayuwar shi. Ya yi kiran sallah don yi nafila, ba ku saurara mishi, sai ku sa wani iqama.
Ba zai ji daɗi ba gaskiya. Amma wannan shine abin da Imam Malik ya yi hukunci a kansa. Na'am.
قال يحيى: قال مالك: لم تزل الصبح ينادى لها قبل الفجر، فأما غيرها من الصلوات فإنا لم نرها ينادى لها إلا بعد أن يحل وقتها.
Yala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce lam tazal as-subh yunada laha qabla al-fajr, ya ce sallar asuba bata gushe ba ana yi mata kira kamin alfijiri. Fa amma ghayruha min as-salawa, amma wata sallah wadda ba sallar asuba ba, fa inna lan naraha yunada laha, mu ba mu ga ana yi mata kiran sallah ba illa ba'da an yahilla waqtuha, sai bayan lokacinta ya shiga. Mun gane wannan shi ya nuna ita sallah asuba ana yi mata kira kamin lokacinta, amma wata sallah wadda ba asuba ba, ba a yi mata kira sai lokaci yayi. A darasin da muka wuce, farkon darasinmu, ai an tambaye shi kan sallar juma'a ko ana yi mata kira kamin lokaci, ya ce ba za a yi ba sai lokaci ya shiga. To subahin ita ke da wannan dama ɗin. Mun gane ko? Saboda haka ita subahin ana iya yi mata kira kamin haka. Na.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن المؤذن جاء إلى عمر بن الخطاب يؤذنه لصلاة الصبح، فوجده نائما، فقال: الصلاة خير من النوم، فأمره عمر أن يجعلها في نداء الصبح.
حدثني عن مالك أنه بلغه أن المؤذن جاء إلى عمر بن الخطاب يؤذنه لصلاة الصبح، فوجده نائما، فقال: الصلاة خير من النوم، فأمره عمر أن يجعلها في نداء الصبح. A wannan balagat Malik ya ce labari ya zo mini cewa wani mai kiran sallah ya zo wajen Umar ibn al-Khattab yana sanar da shi lokacin sallah asuba yayi, fawajadahu na'ima, sai ya samu Umar yana bacci. Ko da ya zo wurin shi ya same shi yana me? Yana bacci. Na'iman, faqala: as-salatu khairun minan nawm. Sai ce as-salatu khairun minan nawm, domin mai Umar ya ji ya tashi ko? To sai ya faɗi wannan kalima, as-salatu khairun minan nawm, domin Umar ya jiya. Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i sabah. Sai Umar ya ce kai, abun yayi shawa, a sanya ta a cikin sallar asuba. To haka aka sanya ta da duk ake sallar asuba zaka ga an ce as-salatu khairun minan nawm. Mun gane shine asalin wannan kalima din. Sai dai yadda muke as-salatu khairun minan nawm mu a ƙasar Hausa, kwata-kwata an lalata tsarin as-salatu khairun minan nawm daga baya kuma. Da sunan kishin addini, faɗakarwa ta addini, sai aka lalata abin. Sai gaji wani tun ƙarfe 1, 2, 3 ya tashi as-salatu khairun minan nawm. Haba dan uwa. Kiran sallah ya halatta a yi kamin lokaci, amma as-salatu khairun minan nawmi ana yin ta bayan alfijiri ya fito kawai. Mun gane bambanci? Ana yin ta bayan alfijiri ya fito. Duk wanda ya je Makka a nan haka ya ga ana yi. A Makka ko Madina ba a as-salatu sai alfijiri ya fito. In kana so yau live ka diba da daddare. Live. In ka ji sun yi as-salatu to alfijiri ya fito, daga yin ta sai ta da sallah. Amma ita kiran sallah kana da damar ka yi ta kamin lokaci. Irin ƙarfe 4, 4:30 duk kana iya kiran sallah. Amma ba ƙarfe 1, ƙarfe 3 ba, za ka da mutane ɗan uwa. Wani bai iya bacci, ya kwanta ya mirgida ya kasa kwana, kawai sai ya tashi da mutane. Eh? Wanda yake ana so at least ka yi kwana awa 7, awa 8 domin fakon lahiyarka. Ya tashi yana tadda kai babu li babula, shi bai iya bacci. Don ba kai a baka nafila dan uwa har ƙarfe lokaci yayi, kai nafila, kai karatun Alkur'ani.
To mabiyan masu kiran sallah, wani ko karatun Qur'ani bai iya ba, kiran kawai yake, bai da wani orientation na addini, amma ya iya kira. Mun gane? Ta saboda haka mu bi addini yadda yake, mu bi shi akan tsari. As-salatu ana yin ta bayan alfijir ya fito. In alfijir ya fito a yi sallah, duk wanda ya to ya santar da sallah za a yi. Wannan shine ka'ida. Amma duk abin da ake kurakurai ne. Amma yau ka saurara live a sallah asuba a Makka ko Madina, ka ji yadda ake tsare. Kuma haka ake tun tale-tale, ko a ƙasar Hausa tun tale-tale haka ake yi. Daga baya daga shirme ya shigo, sai aka shirmata mutane, sai suka zama cikin shirme, kuma da shi ake yawo. Daga bakin fatoyin da fatoyin farko an yi ta samun kurakurai gare su. Yanzu gyara ne ake. Akwai abubuwa da dama wanda aka samu kurakurai gare su na cikin fatoyin farko, kiran sunna na farko. Mun gane ko? Amma za da dawo 'yan jami'a sun wayar da kai, 'yan Madina musamman Jafar, Allah ya ji kansa, an wayar da kai da ire-iren su, an wayar da kai sosai yadda addini yake, yadda ilmi yake. Amma saura duk shirme ne, dambala. Mutane ba su karatu, ba su bincike, sai su aza mutane akan tafarki. Ka tuna da yawo ake da kaulasanwa. To wani irin addini ne? Ya ce in ka yi magana cikin aljihu ɗaukowa ɗaya zan in kaɗa ma. To in ka kaɗa sai me? Misali sai me? Bai kai komi ba, shi bai zama komi ba. A'a, amlil insani ma tamanna. Shikenan kai gurin wani zama kafiri, shikenan ya zama kafiri. Ai ba haka bane. Abun ai na Allah ne malam, addinin wani Allah ne. Duka mu iyakan mu karantarwa. Walakin kunu rabbaniyina, shine aikin annaba. Kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Bai yi wa annabawa su kira mutane su ce kunu ibadan limin dunin nas. Bai yi wa abotatar da mutane, sai dai a ce ku zama masu biya Allah. To iyaka mutum ya kira ka zuwa ga biya Allah, amma ba ka zama bawan shi ba. Mun gane yadda abubuwan suke ko? To as-salatu khairun minan nawm bayan alfijir ya fito ake yin ta. Ina jin lokaci ko mun ko akwai saura? Ci gaba, ci gaba.
وحدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: ما أعرف شيئا مما أدركت عليه الناس إلا النداء بالصلاة.
Abu Suhail bin Malik. حدثني يحيى مالك عن أمه أبي سهيل. Shi wannan ammin Malik sunan shi Nafi. Shi wannan Abu Suhail lakabinsa ana kiransa Abu Suhail. Nafi ibn Malik shine sunansa. Ana bihi daga ubansa Malik kenan. Annahu qala, shi tabi'i ne, ya ce ma a'rifu shay'an mimma adraktu alaihi nasa illa nidaa bis salat. Yace duk abun da ni sani kyaukyawa yau kwata-kwata an canza shi. Duk abun da ni san mutane a kansa a rayuwata yau an canza sa. Ya kuma mutu hijira tana da shekara nawa? Shekara 74 nake ji. Abu Hurairah da shi ya rasu shekara 77, shi shekara 74. Shi ya riski Abu Hurairah ba, ya riski sahabbai da yawa. Ya ce amma duk abin da ni sani an canza shi illan nida bisala, sai kiran sallah kawai. Duk mutane sun yi canje canje, amma kiran sallah yadda ake yin sa haka yake. Amma yau duk abin da ni sani tashi na yau duk an canza shi, kamar yadda aka canza as-salatu khairu minan nawm. Duk abin da muka sani tashin mu an canza shi, sai kiran sallah ɗaya ba canza ba, shi na yadda yake. To haka ya ce. Mun gane ibarar shi ko? Ya ce duk abin da ni sani da abin da na riski mutane, annasu nan yana nufin sahabbai da tabi'in, su ne ya riska. Ya riski shi tabi'in ne taban, ya riski sahabbai, su ne annas, su ake ni da nas a wurin. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد. A wannan hadisi na Abdullah Ibn Umar ya ce, Nafi daga Abdullah Ibn Umar, Yace Abdullahi Ibn Umar ya ji ana iqamar sallah wa huwa bil Baqi, yana wurin Baqi, wannan makabartar sananniya ta Madina. Fa asra al mashya, sai gaggawar tafiya ila al masjid, zuwa masallacin Annabi domin ya samu sallah. Ya gaggauta tafiyarsa, wuri ne akwai tazara amma ba nisa. Mun gane, ya ji an fara iqama sai ya gaggawa, amma ba gudu yayi ba, gaggawa yayi, ya ɗan yi sassauri haka domin ya samu sallah, kuma ya samu sallah. So ɗan sauri haka wanda baya fitar da kai daga natsuwa, shi wannan baya da illa. Amma irin sauri na gudu, to shi yake da illa, kamar yadda muka karanta a darasi na baya. To wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, kuma wannan hadisi ne mai kyawu, hadisi ne sahihi. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.